الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yau Laraba 6 ga watan Nuwamba 2024, mun taru a wannan masallaci mai albarka na Zaria Road domin tattauna wasu masail na addini tsakanin jagorori guda biyu, Sayyid Muhammadu Mujtaba Al-Arabi, wanda aka fi sani da Mai Barota, da kuma ainihin Malam Muhammad MB Alkur'ani Zalla, wanda za a yi tattaunawa ta ilimi insha Allah Kadir. Kuma za mu ba da minti goma goma ga kowannensu. Za mu fara da ainihin Malam MB domin mu ji daga gare shi, minti 10.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Al'ummar duniya, ina wa kowa fatan alkhairi, da shi babban malami da yan uwa duka, ina wa kowa fatan alkhairi. Wanda duka duniya kowa ya san da'awata ita ce ba wani littafi da Allah ya yarda a yi addini da shi sai Alƙur'ani. Shi wannan Alƙur'ani kuma Allah bai yarda annabi ya yi aiki da shi ba, kuma bai yarda wani ya yi aiki da shi bayan Alƙur'ani ba. Wanda shi wannan Alƙur'ani, kamar yadda duniya ta sani cewa shi Ƙur'anin nan shine Ƙur'ani abin karanta wanda Allah ya aikowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi, kuma ya aiko da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu, kamar inda Allah ya ce: "Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah." Allah ce duk wanda ya kasance maƙiyi ne da mala'ika Jibrilu, to Allah ce zai mutu da haushinsa. Fa innahu, domin shi mala'ika Jibrilu, nazzalahu, shi ya saukar da wannan Alƙur'ani, ala qalbika, akan zuciyarka. Wannan shine hanyar da Qur'ani ya zo wajen annabi. Shi yasa Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin," sai ce: "Wa huwal haqqun." Alqur'ani ne haqqun, ba wani littafi haqqu sai Alqur'ani. Domin can Allah ya ce ya saukar da shi, zaka ce to wa aka saukarwa? To sai Allah ya ce shi ne muka saukar da shi akan Annabi Muhammad, kuma shi ne gaskiya. To wannan Alkur'anin, hatta lokaci da rana da wata da Allah ya saukar da shi sai da ya faɗa. Allah ce: "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu," sai ce: "Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Allah ce a cikin watan Ramadana muka saukar da Alkur'ani. Waɗannan littattafan da suke gaban ka, a wanne lokaci aka saukar da su? A wanne wata aka saukar da su? Allah kuma ya ce Alkur'ani bayan haka sai ya ce wa bayyinatin minal huda, yana bayani akan shari'a. Qur'ani kaɗai yake bayani akan shari'a, shi Alqur'ani, in ji Allah. To yanzu mun samu shaida a gun Allah shi wannan Alqur'ani, kamar inda Allah ya faɗi daren ma da Allah ya saukar da shi, ya ce: "Inna anzalnahu," sai ya ce: "Fi lailatul qadr." Mu muka saukar da wannan Alqur'ani a cikin wani dare na kudura, kamar da Allah ya ce: "Inna anzalnahu," sai ya ce: "Fi lailatin," sai ya ce: "Mubarakatu." Mu muka saukar da wannan Alkur'ani a ina? Sai ya ce a cikin wani dare.
Afwan, fi lailatin mubarakatin zai zama.
Lailatul mubarakatin na ce.
A kace mubarakatu.
Mubarakatin, mubarakatin ne, haka karatun yake, mubarakatin ne, haka yake. To Allah ya faɗi wannan abu. To tun da mun samu Qur'ani, mun samu lokacin da Allah ya saukar da shi, to shi annabin Allah ya bashi umarni. Allah ya ce da annabi: "Ittabi ma uhiya ilayka min rabbika." Annabi, ka ba abin da muka yi maka wahayi, shine Alqur'ani. Annabi ya samu shaida. Allah ya ce ya bi me? Ya bi wannan Alqur'ani. To ina Allah ya ce da annabi bayan wannan Alqur'ani, shi annabin kuma ya bi wani abu bayan Alqur'ani? Allah ya ce da annabi: "Fastamsik billazi uhiya ilayka wa innaka ala siratin mustaqim." Allah ya ce ka yi riko da wannan Alqur'anin. Sai annabi ya yi riko da wannan Alqur'anin, sannan annabi ya hau kan hanya madaidaiciya. Allah ya ce: "Wa innahu la zikrun laka." Shi Alqur'ani shine ambatanka annabi, wa liqaumika, shine ambatan mutanenka, wa sawfa tusal, kuma da sannu shi Alqur'ani Allah zai tambaye ka. To yanzu mun samu shaida da Qur'ani, Mun samu shaida Allah ya ce da annabi ya bi Alkur'ani, sai Allah ya ce da mu ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tazakkaru. Allah ya ce da mu ittabi'u, mu bi me za mu bi? Sai Allah ya ce ma unzila ilaykum min rabbikum, abinda aka saukar muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kada mu bi duk wani abu wanda ba Alqur'ani ba. Ina Allah ya ce mu bi wani abu wanda ba Alqur'ani ba? Shi kuma wannan abun karanta Alqur'ani haka su aka taso da shi tun ta farko, domin Allah yana cewa wa iza tutula alaihim ayatina bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Allah yake cewa da annabi, idan ana annabi yana karanta musu wannan Alqur'anin nasa, shi wannan Alqur'ani bayyinati a bayyane yake, Qur'ani ba a ɓoye yake ba, inji Allah. Duk wanda ya ce Qur'ani a ɓoye yake ko wani zai bayyana shi, a'a, ya ƙaryata ayar Allah. Allah ya ce bayyinatin a bayyane yake. Qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa fatan su gamu da Allah lafiya suna cewa iti bi qur'anin gairi haza. Annabi, wannan Qur'anin gashi daga bakin ka yanzu, to ka zo da wani abun karantawar wanda ba Alkur'ani ba, kai annabin kai za ka zo da shi, domin Alkur'anin ta bakin annabi ya fito. Sai suka ce da annabi ya zo da wani abun karantawar wanda ba Alkur'ani ba, au baddilhu, ko kuma annabi ya dan cancanja shi. Sai annabi ya ce musu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai yiwa in canja wani abu akan karan kaina, ni in canja wani abu, bai yiwa in canja wani abu, ji annabi. In attabi'u, ban bin komai, illa ma yuha ilayya, sai abin da Allah ya mun wahayi. Malam, in ka zo zaka yi, ka kawo inda Allah ya ce da annabi, shi annabi, tun da annabi muke koyi da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. To ka kawo inda Allah ya ce da annabi, shi annabin yabi wani littafi bayan Alqur'ani. Abin da ke gaban ka kenan, malam. Amma mun samu aya Allah ya ce da annabi ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, kuma mun samu inda Allah ya ce shi wannan Alkur'ani shine ambatanka kuma shine ambatan mutanenka, kuma Qur'ani ranar kiyama za a tambaye ka, ba za a tambaye ka kowanne littafi ba. Kuma Allah da Alkur'ani Allah ya ce annabi ya yi riko, shi yasa Allah ya ce da annabi fastamsik billazi uhiya ilayka, kai riko da abin da muka yi maka wahayi. Sai Allah ya ce fastaqim, sai ya ce da annabi ka tsaya cak kama umirta, inda muka umarce ka. Ka kawo ayar inda Allah ya umarci annabi ya bi wani abu bayan Alkur'ani, shi annabin kafin ma mu da kowa, kafin mu mutan duniya, shi annabin ina ma Allah ya bashi damar ya bi wani abu? Abin da ya kamata ka fara tabbatarwa. Na kuma yana nuna lokaci ko? To alhamdulillah, a gurguje a cikin minti 2 nan mun sami umarni daga Allah, domin kamar yadda muka faɗa duka umarni na Allah ne, kamar inda Allah ya ce alalahul khalqu, sai ce wala amru. Allah ya ce halitta duka tasa ce, sai ce to umarni ma nawa ne. Ina Allah ya ba wa annabi umarni ya bi wani littafin bayan Qur'ani ko ya yi aiki da wani littafin bayan Qur'ani? Domin Allah ce da annabi Qur'ani kaɗai zai bi, Qur'ani kaɗai zai riƙe, shine abin da zai bi. Domin Allah ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balaga. Allah yana cewa menene yafi komai girman shaida? In na faɗa muku yadda ba, na faɗa muku yadda ba, kuka faɗa ban yadda ba, to a kawo shaida. Qulillah shine zai mana shaida mu da ku. Qulillahu shahidun baini wa bainakum, Allah zai yi shaida tsakanina da ku. Annabi ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu, an mun wahayin wannan Alqur'ani kadai, li unzirakum bihi, domin in muku gargaɗe bihi da Qur'ani, ba bihi ma ba, Qur'ani da hadisi. Sai ya ce wa man balaga, duk wanda Qur'ani ya riska, in ji Allah, to da wannan Qur'anin zai isarwa, in ji saƙon Allah. Abinda Allah yake magana kenan.
Dan haka Allah bai da annabi ya bi wani littafi ba, Allah bai da annabi a yi riko da wani littafin ba, Allah bai da annabi ya yi amfani da wani littafin ba. Kuma yau in malam yana da aya guda ɗaya da Allah ya yarda annabi ya bi wani littafin bayan Qur'ani, ko Bukhari ko Muslim ko Turmuzi, malam ya kawo su nan wajen inda yana da shi. Na ga kamar lokaci na ya cika ko? To masha Allah ine wa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, kun ji bayanai daga bakin Malam MB inda ya kawo game da ya kawo ayoyin Alqur'ani daban-daban akan abin da Allah ya umarci manzon Allah da shi, shine Alqur'ani. Allah ya saukan da manzon Allah Alqur'ani. Har Malam MB ya ce idan na isa in kawo inda Allah ya ce manzon Allah ya bi wani littafi wanda ba Alqur'ani ba. Ai bin wani littafi wanda ba Alqur'ani ba namu ne mu. Shi Annabi Muhammad da sunansa shine Alqur'ani. Shi manzo Allah shine koyin mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, a wata riwaya iswatun hasanatun. Wannan koyi da manzon Allah, Qur'ani ne ya ce ai koyi da manzon Allah. Ya za a yi ai koyi da manzon Allah? Shine a bibiya ayyukan manzon Allah. Yanzu ina so in ma MB tambaya ta farko. Malam MB, shi Qur'anin nan waye rubuta shi? Waye ya rubuta shi a takarda har ka same shi?
To ai ba
Bacin wannan, sannan shi Qur'anin nan da kake karantawa, bayan waye rubuta shi a cikin takarda, shin sauko waye daga sama hakan nan kuka same shi? Sannan shi Qur'anin nan da kake karantawa kake fassarawa, waye koyar da kai fassara? Zaka ce malamin ka, shi malamin ka waye koyar da shi? Zai ce malamin shi ko? To rubutawa aka yi a cikin littafi. Shi Qur'anin nan da kake karantawa, Malam MB, tambayar da nake yi maka, shin a Qur'ani akwai inda Allah ya ce, akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala ce kada kai koyi da manzon Allah? Babu. Cewa ya ka karanta ayan laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Kuma bin ainihin wani littafi koyi ne da manzon Allah. Mu koyi muke da manzon Allah. Shi ko manzon Allah shi aka saukan mu da Alqur'ani. Qur'ani ya sauka ga manzon Allah ne, annabi ya karanta shi ne dastur nasa, sai ya zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma sai aka ce mu bi, mu za mu bi sunnan annabi. Annabi ya bi Qur'ani, mu kuma abin da manzon Allah ya zo ya fassara mana Qur'ani shi za mu bi. Yanzu ga wannan tafsiri na Alqur'ani kuma na kawun manzon Allah ne. Eh, an samu tafsirin Qur'ani ne daga bakin manzon Allah ya ga masahabbansa har ya zo inda Malam MB ya samu hanyar karanta wannan littafin Tanwirul Iqtibas min tafsir Ibn Abbas. Ibn Abbas kawun manzon Allah ne. Kawun manzon Allah ne. Annabi ne ya fassara musu, da ya fassara musu ma'anan ayoyin tukunna har ya iso zuwa gare mu. Akwai abubuwa guda biyar wanda nake so in tambaye Malam MB. Akwai abubuwa guda biyar wanda nake so in tambaye Malam MB, domin ba zai yiwu ka bani ban baka ba. Abu na farko, ina buƙatan zai yi mun bayani akan aya illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu iz akhrajahu allazina kafaru saniya sunaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi wa sahibihi ɗin nan. Ina buƙata lalle ka mun bayani a Qur'ani. Sannan ina buƙatan ayan wa atimul hajja wal umrata lillah da aka ce hatta ya bulaga alhadiyu mahilla, ina ne mahilla? Ka kawo mun a Qur'ani inda aka yi bayani ina ne mahilla, ka kawo mun. Sannan ina buƙatar Malam MB, da aka zo wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna, waye wa saddaqa bihi? Ina so ka kawo mun a cikin Alqur'ani. Sannan ina son Malam MB, ayar da Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim, menene sab'ul masani? In baka je wajen malamai ba, bayan da ka gane Alqur'ani. Sab'ul masani ina so Malam MB ya kawo. Ai Qur'ani nake karantawa, ni ma ba zan fita a Qur'ani ba. Sannan ina so Malam MB ya kawo min yadda ake jana'iza, yadda ake jana'iza a Qur'ani da yadda ake rufe gawa a cikin kabari a Qur'ani. Ina buƙata Malam MB ya kawo min wannan. Ni ma na kai, ni ma na jefa mai tahaddi. Ni kuma ga tafsiri da zan bashi na kawun manzon Allah wanda ya koya daga wurin manzon Allah, sahabbai suka koya daga wurin shi, aka rubuto wannan tafsirin na Alƙur'ani, fassara wannan aya da ake nufi Qur'ani baya tafiya sai da hadisi, kawun annabi ne ya koyar. Ka duba cikin Suratul Nisa'i. Idan ka duba Suratul Nisa'i aya ta 57 daidai, zaka ji inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula, sai ya ce wa ulil amri minkum, sai ya ce fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu tawila. Ga bayani daga bakin manzon Allah zuwa kawun manzon Allah, ya gaya mana annabi shi ya fassara wannan ayar a haka. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, wannan aya ta sauka ne A bisa Usman bin Talha da shi da sahabbansa. Adi'ullah, ku yi ma Allah biyayya fi ma amarakum, cikin abin da Allah ya baku umarni. Wa adi'ur rasula, sannan kuma manzon Allah biyayya fi ma ya amurukum, cikin abin da ya baku umarni. Malam in biya za a yi ma manzon Allah biyayya cikin abin da ya baku umarni? Ashe Allah na ba da umarni, annabi ma na ba da umarni kenan. Umarnin Allah shine a Qur'ani, umarnin annabi shine a hadisi. Qur'ani ya koyar da bin umarnin Allah, Qur'ani ya koyar da bin umarnin manzon Allah. Yaya za a ma annabi biyayya? Ta yaya ne? An fahimta ko? Sai ya ce ba ma haka ba, wa ulil amri minkum, har ma da wanda suka jibinci lamarinku. Ma Ibn Abbas ya ce umara yakan ɗauki ma'anar sarakuna, an yadda ku yi musu biyayya. Sai ya ce wa yuqalu al ulama, ku yi ma malamai biyayya. Ta yaya za ka ma Allah biyayya? Wa ma atakumur rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Allah ya zo muku da ya ce ku aikata, ku aikata. Abin da ya hana ku, ku hannu. Wa adi'ul laha wa adi'ur rasula, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzan Allah biyayya. Ya ake ma Allah biyayya? Alqur'ani. Ya ake wa manzan Allah biyayya? Hadisi. Manzan Allah ya ba da umarnin shi a maganganunsa, ma ja'a min rasulillahi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Abin da ya zo daga manzan Allah, annabi ya faɗa, za ka yi mai biyayya. Abin da ya zo daga manzan Allah, annabi ya aikata, za ka mai biyayya. Abin da ya zo daga manzan Allah, annabi ya ga ana yi, taqrir, bai hana ba. Shi ne biyayya ga sayyidu sadati annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce wa ulil amri minkum. Sai ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya a cikin wani abu, ikhtalaftum, kun saba, fi shay'in, cikin wani abu, sai ya ce farudduhu ila Allah, ku mai da shi zuwa ga Allah. Me ila Allah? Shine alqur'ani. A mai da shi zuwa ga alqur'ani. Sai ya ce ila kitabillah, zuwa littafin Allah, war rasul, kuma da shi manzan Allah. Ya ce wa sunnatur rasul, kawun manzan Allah, ya ce sunnan manzan Allah za a bi. Kamar da shi cikin hadisai, shine sunnatur rasuli. Me hadisi? Ma ja'a min rasulillahi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Ni da kai ba mu da kokwanton Qur'ani littafi ne na Allah. Wa man shakka fihi kalimatan aw ayatan faqad kafara jiharan. Duk wanda ya kokwanton Qur'ani, kalma ko aya, kafiri ne. Me Allah ya fara da shi a cikin sura ta biyu? Alif lam mim. Sai ce zalikal kitabu la raiba fihi, this book there is no doubt in it. Wannan littafin babu kokonto a cikin sa. Hudan, shiriya ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Babu da kokonto. Shi Qur'ani, kamar yadda karanta, Allah ya saukar da shi ne a watan Ramadanu. A watan Ramadanu Allah ya saukar, shahrul Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min alqur'an, min al-huda wal qur'an, faman shahida minkum ash-shahra, sai Allah ya ce falyasimu. Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin suratul Nisa'i, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera. Ba mu da kokonto a cikin alqur'ani, ko aya ko kalma, littafin Allah ne da Allah ya tura manzon Allah, annabi yayi aiki da shi, mu ko mu koyi da manzon Allah ta hanyar sunnonin annabi Muhammadu. Shi annabi Qur'ani Allah ya tura mai aiki da shi, mu kuma mu aiki da Qur'ani ko mu bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin sunnonin manzon Allah shine nake kalubalantan ku, ya ku ƴan Qur'ani zalla. Wai shin ka faɗa min a cikin Qur'ani inda Allah ya mace ku ƴan Qur'ani zalla, sunan ku, ina so ka fito min da sunan ku, Malam MB, a cikin Qur'ani. Ina ne Qur'ani ya ce ku kira kanku da ƴan Qur'ani zalla? Wannan sunan ina so ka fito min da shi daga cikin tambayoyin da ne maka, ina so kuma ka amsa su. Ka fito min da inda Allah ya ce sunan ku ƴan Qur'ani zalla. Sannan kamar yadda ne tambaya wancan magana, iz yaqulu li sahibihi, sahibihi, waye sahibihi? Waye sahibihi ɗin nan da ake cikin? Sannan tambaya ta ƙarshe, wai a wurin ku da Annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim, wanda ya fi matsayi a wurin ku? Da Annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim, musamman wannan tambayar ina so ka amsa min ita. A wurin ku, ku aqidar ku tsakaninka da Allah, da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu, wanda ya fi wani daraja a wurin ku? Na bashi minti 2 ya ci gaba da bayani. Na bashi. Bismillah, na baka minti 2 na, ka amsa min tambayoyi na.
Na rasa minti.
Na ai na ce na baka, ka amsa mu.
A ba na so.
To saboda haka ba mu da kokonto har yanzu a cikin Qur'ani Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzal alqur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim. Mu Qur'ani ba mu da kokonto a cikin shi.
Duk abin da ke cikin shi ingantacce ne. Kuma annabi Allah ya bashi umarni da ya riƙe Qur'ani, fastaqim kama umirta, ka tsaya yadda aka baka umarni. Annabi ya tsaya kuma ya yi aiki da Alqur'ani. Ba wani dastur a wurin manzon Allah da ya wuce menene, da ya wuce Alqur'ani. Amma ayyukan manzon Allah kuma da ya aikata, shi kanshi Qur'anin waye ya hada shi, waye rubuta shi? Shi ma zaka bani amsa. Qur'ani da ka same shi a rubuce, sakkowa yi daga sama ko ku a rubuce ne? In a rubuce ne, to ka tabbata ba ka bi hadisi, domin malaman hadisin da ka kore su suka rubuta Alqur'ani. Domin Qur'ani sai na Usmani shi yasa aka rubuta shi. Kuma Alqur'ani yanzu gashi a wayan gana kana karanta Hafsu, akwai ruwayar Hafsu, akwai ruwayar Warshu, akwai ruwayar Qalun, akwai ruwayar Hafsu Durri. Ruwayoyi ne ga sunan kira kusan bakwai ko 10 ko? To saboda haka yanzu kai wace kira kake karantawa? Me yasa kira'o'in suka bambanta? Na ji a karatun ka ma kana cewa hatta menene lilgaya ko? Ita hattan da ka gano lilgaya, a cikin wani littafi ka karanta? A cikin wani littafi hatta lilgaya? Malamai ne suka rubuta littafin da kake magana. In kana magana akan nahu ne ko abin da ya kama da haka, malamai ne suka rubuta, kuma kana amfani da littafin malaman. Saboda haka lokaci ya riga ya ka bani amsan tambayoyinka Insha Allah rabbi, lokaci ina dubawa, ba na so shi gama ko minti guda.
Ya cika.
To Allah ya saka da alkhairi. Babban malami ya yi jawabi da yawa, amma dai har yanzu bai kawo dalili ko guda ɗaya ba da na ce ba zai iya kawo ba. Annabi ya bi wani littafin, wallahi ba zai iya kawo ba. Ai annabi ba shi yake umartar kansa ba. In kana takama hadisai maganganun annabi ne, to ai alƙur'anin ma daga bakin annabin ya fito. Kuma Allah ya ce ya jira a bashi umarni, fastaqim, sai ce kama umarta, ka tsaya inda aka umarce ka. Kaga ko maganar bakin annabi to sai ya jira umarni. Amma Allah ya ce da annabi ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, ka bi alqur'anin da aka yi maka wahayi. Don haka malam ya kasa kawo aya ko ɗaya da Allah da annabi ya bo inda littattafan, kuma wallahi ba zai iya kawo ta ba daga nan ko wuni zani, wallahi ba zai iya kawo ta ba. Na farko kenan. Na biyu, yayi magana cewa maganar alqur'ani wa ya rubuta kaza kaza, wannan wani topic ne wanda inda ka ji karatu na last week a shafin Sarki Zaki, na kalubalanci duniya, na gaya wa duniya cewa Qur'anin da ke hannun mabiya hadisai wallahi ba su da tabbas, ba za su iya kare shi ba. Na kalubalanci duniya kuma ya ji program ɗin, ina kyauta zaton kuma bai bugo waya ba kuma bai zo ba. In za ka iya karewa, topic ne mai zaman kansa, ka sa duniya ta kalla, ba mabiyin hadisai da zai iya tabbatar da Kur'ani daga Allah yake, babu shi. Sannan ka ce babu Kur'ani a rubuce a wajen annabi, kuma kana ban mamaki. Ga Bukari nan a gabanka, ka buɗe Bukari mujalladi na 3, ka je hadisi na 5000, buɗe shi karanta maka in gaya ma da Kur'ani a rubuce a zamanin annabi. Kuma wannan Kur'anin da kake yin magana akwai shi a rubuce, in ka duba a littafin kuma a shi ban ma zo Kur'anin ba. Anas bin Malik da ya tambaye shi
Ɗauka za ka buɗe ka karanta, ai gashi tunda baka zo da shi ba, ni ga Bukhari.
To ba ni Anas, ba ni Allah ya saka da alkhairi malam.
To ɗan uwa, mu dakace mu. Malam zai kawo bayani a cikin Bukhari inda Qur'ani yake jumlatan gabaki ɗaya a rubuce a cikin Bukhari.
Wannan kar ka da mu da MB kake magana. MB ne fa gaban ka ba. MB ne ba wai ka manta shi ba ne ba. Akarama kalla, MB ne ba.
To bismillah, ai muna jira.
Yawa, akarama kalla.
Hatu burhanakum ko?
Za a tabbatar maka da wannan insha Allah, kar ka damu. In dai MB ne.
To gare Bukhari yanzu a fitar mana.
Ka yi haƙuri mana, a'a.
Inda Qur'ani yake tun daga Bakara har Nas kamar yadda yake hannunka.
Ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri, lokaci na ne, ka yi haƙuri mana.
Babu damuwa.
To, ɗan uwa, ku yi haƙuri dai. Ga dai Bukari nan a hannun MB.
Eh, ku yi haƙuri.
Zai kawo mana cikin Buhari.
Da Allah ɗan sauri, mutane, akwai Bukari a mota, ka ɗauko mini saboda lambar da na sa. Ka ga yanayin ba sauri da Allah.
Ci gaba da
Eh, bari in ci gaba, eh, amsa tambaya kafin kawo ba. To, abin da nake magana yana baya. Abin da nake gaya wa ƴan uwa, malam ya yi ƙoƙari ya kawo wata aya. Ayar da ya kawo sai ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wai a ayar nan malam yake so ya fitar da Kai ya A'a, kai ai baka ba amsa ba.
Ni ba wannan ba fa, illa tansu. Yanzu ai ka tambaye ni, na baka amsa. A'a, barka ka.
Bari in ya gama sai ka mai.
Ai ina so ne.
A'a, ai ba tambaya, ai kai baka ma kawo aya ba. Dukkan da na kawo dalili Allah ya ce abu alkur'ani, ba kawo aya ko da inda Allah ya ce annabi da wani littafi ba, kuma na rabu da kai.
Wa ya ayyuhal ladzina wa adi'u Allah wa adi'u rasul.
Kai ya haƙuri, duk zan zo kansu. Kan kai haƙuri ne sai ka ga yin wacce zan zaɓa, ba kai kana tsoron waccan ne ko wacce baka yi da ita ba.
Ba ni
Kai ne ka kawo aya wa ma atakum rasulu wa ma nahakum an A wannan ayar a nan za a samu hadisi a wannan ayar.
Je ka, je ka, Je ka, amma ina tambayoyi da ya kamata ka amsa. Tunda ka ga yanzu shi ya ba da ya ce shi ya ce minti 40 kake so tunda ya ce minti, na ce mi awa 1, ya ce a ko awa 1 da ya ce minti
Wannan ayar Ai to awa 1 za mu tun ƙarfe 12 ka baro da ni gidana, ka zaunar da ni a waje awa 2 a cikin sallah. Ina da recording a waya, zan iya sawa har wani irin wannan.
Yanzu
To ya ban magana ba sai na shiga maganar sa, ni ban shiga maganar ka ba. Malam ya kawo aya wa ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu, ya ce a nan hadisi yake. Kuma duniya ma ba za ta yarda da wannan ayar ba, domin ayar malam gutsuro ta ne, aya ce ta fai'a. Akwai abin da ake kira ganima a yi yaƙi. In aka yi yaƙi, waɗanda aka kashe su ko aka samu dukiyarsu, raƙumansu, shanunsu da dukiyarsu ya zama ganima, za a raba. Akwai fai'a, waɗanda aka yi alkawari ba yaƙi tsakanin su da musulmai, sai suka taɓa musulmai, to sai aka zo za a yaƙe su, sai suka gudu suka bar dukiyarsu, ko aka zo filin yaƙi suka gudu. Sai Allah ya ce ayar gutsuro ta kai ma afa Allahu ala
Ina fai'a, ina
Bari ya kai, bari ya kai.
rasulihi min ahlil qura falillahi walil rasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa bil sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da Allah ya muku buɗe, ma afa Allahu fa ma afa Allah, abin da Allah ya muku buɗe da Hausa fai'a. An aka ce fai'a ana magana abin da Allah ya maka buɗi na fai'a ala rasulihi, to wannan ahalin qura, to duk wannan abin da Allah ya maka buɗi a kansa, wannan abin to ba gumin kowa ba ne, falillahi wal rasuli wal zul qurba wal yatama. Allah ya ce to na Allah ne da manzansa. Sai Allah ya ce to wal yatama zaka iya bawa marayu, wa bil sabili zaka iya bawa miskinai, wa bil sabili zaka iya ba su, wa bil sabili Matafi zaka iya bashi a cikin dukiyar duka zaka ba su.
Wani matafi.
Sai Allah ya ce to kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kada wannan dukiyar ta zauna tana zagawa tsakanin mawadatanku. Sai Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, duk abin da annabi ya ɗiba a cikin dukiyar ya baku, fa kuzuhu, ku ansa, wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hane ku fantahu, ku hannu. In ma malam ya ce a'a, duk abin da annabi ya zo, mai annabi ya zo da shi, ka ajiye magana baki na ma ajiye magana baki ka, mu koma mu tambaya Allah. Annabi ya ce qul la aqulu lakum indi qada'ilullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni malakun. Sai annabi ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ban ce muku taskokin Allah a nuna suke ba, wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaiba ba, inji annabi, aiko shi akai. Wala aqulu lakum inni malakun, ni ban ce muku mala'ika ba ne. Sai annabi ya ce in attabi'u, ni ba na bin komai illa ma yuha ilayya, sai abin da Allah ya mun wahayi. Da haka annabi baya bin komai, bai taba bin komai ba, kuma ba zai bi komai ba, kuma ba za a iya kawo wannan ayar ba.
Saura minti
Sannan maganar da malam ya kawo ayar cewa ya ayyuhal ladzina amanu adiyu Allah wa adiyu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah war rasul.
Faradduhu, faradduhu, faradduhu.
Faradduhu haka nake karanta, a'a ne na shiga malam.
Rawun din dan ma zaka mata faradduhu.
Faradduhu haka nake karanta fa. Duk wannan zallan zallan ba zai kai ka ko ina ba fa. Daidai nake karanta, an kai kariya ma zaka ji. Yauwa, kai ba sai ka buɗe kake duba ba, sai ka kalla. Amma akwai abin da ma na tsallake saboda ban so in ci lokacin. Akwai ayoyin da duk kakkarya su kai ma ba daidai ba ne wallahi.
Ta ida ka gyara.
Amma a'a, ba
Ai shi ba a barin barna.
Saura minti ɗaya.
wai haka ba ne. Ina so in tabbatar maka duniya ku
Saura minti.
Ai da ka gyara.
gani wannan Sahih Bukhari ne.
Ai da ka gyara.
A kara makalla duk mun wuce irin wannan mu da kai ba mu wannan muƙabalar dan kure ka ba wai kai ne ban sani ba ko zo dan ka kure ni.
Amma ni ina so in gaya duniya ba wanda ya isa ya wani ya ce abu wani littafin wannan.
Ci gaba, saura minti 1.
Yawwa, shine ayi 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 ayi. Yawwa, shine. Yawwa, ga hadisi nan malam ya ce in kawo hadisi, na ce akwai Qur'ani a rubuce. Malam ya ce a wannan cikin Sahih Bukhari ne, gashi nan hadisi na 5002. Malam ya ɗauka sai ya duba in yana so. Iya cewa haddasana Umar bin Hafsin, haddasana abi abi abi, haddasana Amashu, haddasana Muslim an a ba shi ba ne, afwa da Allah. Yawwa, gashi nan da Allah, afwa da Allah.
Ya cika.
A kai hakurin kan ai hadisin ne da yake babu.
Lokaci ya cika. A ai ka'ida kuka bani ka'ida.
Ai an tsaye da ni saboda lokacin an ci a ɗauko abu da ya shigo yana magana har ya tsaye da ni.
Ba wanda ya tsaye da kai, ga Buhari na baka. Ni ba tsaye da kai.
Kuka bani ka'idan haka, ni alƙali ne.
Eh, ka'ida to shigo tsaya aka raba kan
Yanzu tun da time
Kana ji ko?
shigo wannan da kai muka tsaya muka yi tatan ai ya shigo mu.
Yanzu ai za a ƙara dawo maka da shi, ai kana da dama ƙara
A'a, bari dai in
mu yanzu tun da time yayi,
ka yi haƙuri, ka ajiye hujjar ne.
ƙara ai a'a
yanzu tun da time
Ka yi haƙuri.
ba ajiye ta ba.
yayi, barkaji, yanzu tun da wai
A'a, sai na karanta hadisin nan gaskiya.
Kana ji? Ai adalci ne malam.
ga Buhari kada ka riƙe namba, yanzu ya kamata
A'a, ba nan ba, ai tsaya ka ji, ai ina
Malam,
kar ka manta
ko
kuka bani
fa ni fa time
tsaya, ai ba Qur'ani ba ne.
ka'ida, saurara ina zuwa.
yanzu ba time ka rubuta, barkaji,
Littattafan ku ne.
Kana ji, ina zuwa.
Ni dai ka yi haƙuri in
yanzu ba time.
Assalamu alaikum malam MD, malam MD, malam MD.
karanta wannan hadisin kawai shine magana ta.
Ya hankali.
Kuka bani ka'ida.
In na karanta wannan hadisi to ai roƙa ne abin da karanta hadisin nan.
Za a dawo ai. Malam, kai ka yarda a bashi?
A'a, ka bar ni karanta.
Sai yanzu a bari in na gama karatu sai
Da Allah ka a'a, amma
Ka yarda?
in na gama karatu.
ya shigo mini.
Ni ka'ida kuka bani.
A to sai na karanta wannan hadisin gaskiya. In dai adalci yake so ai an tsaye da ni kansa ne in duba.
Ka'ida kuka bani. Kana ji?
Dan haka
Kai haƙuri,
Yanzu ta yi time ɗinka yayi.
ka yi a'a, ka yi haƙuri, in na karanta shi kenan sai ya ci gaba.
ba a ce ba za ka karanta ba ai. Za ka karanta, za a dawo maka.
In dai to ai ka'ida ce ma tashi za a yi.
Kana ji?
In dai ma ba zai bani karanta ba misali.
A ka yi sau biyu, na yi sau ɗaya kenan. Yanzu zan yi na biyu.
Ai lokacin
A'a,
Ka yi sau biyu, na yi
bai yi ne.
a'a, ni kai na yi.
sau ɗaya. A'a, sau biyu kai, ni sau ɗaya ne.
Za a ƙara baka, bari ya gama, in ya gama sai a dawo ma da shi minti 10.
Yanzu ya bannin karanta hadisin nan.
Za a baka minti 10 na ƙarshe, kar ka damu, ka yi haƙuri.
A dan Allah ya haƙuri, a'a ya banni, a'a sai na karanta gaskiya. Ai sai da ni ya shigo mun magana ta.
To malam, ka yi haƙuri a bashi minti 5, kai kuma
To ka karya ƙa'ida.
Yauwa.
sai kai 15.
A'a, ni minti kawai hadisin zan karanta.
A'a, minti 5 za a baka, shi ma za a ƙara mai 5.
Yauwa. Malam ya ce ba Qur'ani a rubuce, gashi nan bari mu karanta mu ji. Maganan malam za mu ɗauka ko Bukarin ne makaryaci a ciki ko kuma shi Anas bin Malik ɗin. Yana cewa haddasana Hafsu bin Umar, haddasana Hammam, haddasana Qatada qala sami'tu Anas bin Malik radiyallahu anhu. An tambayi Anas bin Malik man jama'al Qur'ana ala ahadi nabi sallallahu alaihi wasallama, suwa suka hada alqur'ani a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana raye. Mara ya ce ba a haɗa Qur'ani a rubuce sai zamanin Usmana. To gashi nan ya ce qala arba'atun, mutum huɗu ne, kulluhum dukkan su minal ansari, dukkan su mutum hudun nan mutanen Makka ne ansari, Ubayyu bin Ka'abin wa Mu'az bin Jabal wa Zubair bin Sabit. Waɗannan su
Ina aka rubuta manzala na raye?
A'a, bari ya gama aka roƙa afuwa.
Eh, to yanzu ka gama, buɗe ka to karanta mana.
na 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 zo ka karanta, ai ni na karanta a duniya da karanta.
Ina hadisin, ban hadisin. Ina hadisin?
Gashi nan hadisi na uku.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, malam MB bai fassara hadisin nan daidai ba, kuma wallahi tallahi ya ba Bukhari ƙarya. Daɗin abin ba kana magana da jahilai ba ne, ba wanda ban san karatu kake magana da su ba. Yanzu sai na ɗaura hannunka ka nuna min annabi na raye a nan. Wallahi babu. Kaga ya bayyana ya abin ya tabbata. Ni na karanta Buhari a wurin malami na Malam Abdulkarim Hashim Bindawa. Kawo ku ɗan guntun larabci ne malaman ku suke ɗauka su nuna muku, ku ɗauka kuna karantawa. Ina ne a nan aka rubuta azab annabi na raye? Kaga baka fahimci ma larabcin ba. Larabci da ka ɗauka gundari baka fahimta ba, kuma wallahi babu. Duniya kuna kallon mu, akwai malamai. Dan girman Allah, a cikin abin da ya karanta akwai annabi na raye? To bari ka ji a karanta maka yadda hadisin yake.
حدثنا حفص.
حدثنا حفص بن عمر حدثنا همام أنجكو حدثنا قتادة قال سألت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه ناتم بي أنس بن مالك الله يقرأ مسيدا من جمع القرآن waye ya hada alqur'ani ala ahadin nabi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Kala sai ya ce arba'atun, mutum huɗu ne, kulluhum dukkansu minal ansari, mutanen Madina. An fahimce ni ko? Mutanen Madina ne. A cikinsu akwai Ubayyu dan Ka'ab. Ma'ana waye ya haddace alqur'ani? Jama'a bi ma'ana hafiza. Wasu waye mahaddata alqur'ani? Su waye mahaddata alqur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi? Shine ma'anan jama'a a zamanin annabi sanda yake raye. Waye mahaddata alqur'ani? Ba wai a haɗa shi a rubuta shi haka ba, yana rubuce. An fahimta ko? Duk da barin ƙara ma karatu, a zamanin manzon Allah akwai wasu ba'adi haka, ba'adi shi ma zamanin Sayyidina Umar ne, ba'adi ne, ba cikakken Qur'ani ba, a fatan barewa ba'adi ne. Barin ƙara ma ilimi, amma ba Qur'ani an haɗa shi haka ba. Nan jama'a ma'anan shi man hafiza, wanda suka haddace. To wanda suka haddace alqur'anin nan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Arba'atun, su huɗu ne, kulluhum, dukkan su, min al-ansar, yan Madina ne. Ubay bin Ka'ab kowa ya san mahaddacin Qur'ani ne. Wa Mu'az bin Jabal kowa ya san mahaddacin Qur'ani ne. Ka fahimta wannan fasaran, ka yadda da ita, ka gane abin da muke, littafin mu ne wannan. Kuma wajibi adalci ne idan ka zo mutum ya in ka zo da littafin mutum, idan ya zamanta cewa ka karanta larabcin ka kace ga abin da ake nufi, in ya ce maka ga abin da yake nufi, ka ɗauki nashi, ba naka fassarar da kai da molanka kawai da ɗan guntun larabcin ka ba. Saboda haka daga cikin su akwai Zaid bin Sabitin da ko akwai Abu Zaidin, akwai kuma tabi'uhu Al-Fadlu ibn Husaini. Wannan su wani shi abin da ake nufi. Kaga musu ko shi ma
Wannan kayi fassarar duniya ta ji, ka ce su wane ne suka haɗa Alkur'ani. Da ka gama fassara karatun, sai kuma ka je gaba ka ce abin da ake nufi. Dan haka ba a cikin karatu.
An ce jama'a.
Duniya ta gane.
Ma'ana hafiza.
Jama'a.
Wanda suka
Qur'ana waye ta haɗa lokacin aka haɗa jama'ar Qur'ani ala a hajji.
To yanzu ka yadda da hadisi kenan a zamanin Annabi?
A ba ban yadda ba, kai kace babu, ni
Yanzu ka yadda da hadisi kenan. Kai da ka yadda hadisi ya tabbatar da Qur'ani a rubuce.
Kai nake so in nuna wa maganar da ka faɗa a littafin kama baka sani ba, kace babu, shine na kawo maka na ce.
Kalla wannan littafin Bukhari, kana jina?
Ni da ban
Yanzu akwai ɗalibai na da suke kallo na mushahada. Wannan ɗalibai na akwai Muhammad, ɗaya daga cikin ƙani ne na Hamalan Kallon Maraya, na saukar da shi Buhari. Akwai Banife Malam Muhammad, na saukar da shi.
Ya Allah, mu duk ba wannan muka zo tambayar.
Ai ka ce Lokaci na ne.
ba ni ba da kake karatu ba ka san waye.
Ai ka ce
Ka daina gaya wa karatu aka zo, ka daina kuma wani waye kawai.
Ai ka ce ni ban san abin da ke cikin littafin, wallahi ɗalibai na ma na koyar da su. Kaga yanzu da muke alƙawari da kai, ka ce mun ga kanan saura minti, saura kaɗan ka ƙarasu. Ba a wuce fa minti 10 a tsakani ba, saboda aƙidar ku ta ginu akan ƙarya. Da na ƙara kiran ka kace mun wai ka fa awa 2 kana jira na. Kuma tsakanin waya da kai da ce mun ga kanan zaka ƙaraso bai wuce minti 15 ba, amma da muka ƙara waya da kai kace mun wai ka fa awa 2 kana jira na. Ni ma na yi recording, ina da shi a cikin waya. Kaga wannan yana nuna cewa cikin maganganun ku, malaman ku ba abin da suka kai muku wallahi sai ƙarya. Dan kai ƙarya nan ba abin mamaki ba ne yanzu. Sannan inda ka zo kana jira na, na kira ka na ce maka gani nan ina hanya, tunda ni ba Tudun Wada nake ba, ina Makarfi ne. Yadda ka taho daga nesa mahaɗa muka yi, ba unguwa ta ka zo ba. Ka kasa jira na in ƙara so mu haɗa a tsakiya, ka kasa jira na, ka taho yanzu. Ai ni na biyo ka, ni na biyo ka yanzu. Ka bar inda kake, na biyo ka yanzu. Ka ce min ga inda kake, na zo na same ka.
Ina ne nan nake? Ina ne nan nake?
Na zo na same ka.
Ina ne nan?
Amma a ina muka yi mahaɗa?
Ina ne ina ne ni da nake kawo ka ce wai ka biyo ni.
Ba Yanzu mu bar wannan magana.
A to ai kana so da duniya ƙarya ne. Ni ga ni a cikin garin Kaduna.
Yanzu mu bar wannan
Ga ni a Kaduna cikin gari Katsina nan a bawo ga Tudun Wada, ka ce wai ka biyo ni.
Yanzu
A to ya kamata kada ka je Kana so ka faɗi irin wannan magana.
mu bar wannan magana, bari mu warware.
Baka ji abin da kake so ga duniya ba, kamar ne ya ce ne ƙarya ba, ya shigo da ni ba.
Bari in warware maka wannan.
Ni zan yi, ni rikodin ma zan danna.
Bari in warware, bari in warware. Da kace ai manzo Allah ba shi da alaka da hadisai, ko kuma ba inda Allah ya umarci manzon Allah ya aiki da hadisai, to mu aqidar mu na Ahlus Sunna wal Jama'a was Sufiyya wat Tijaniya, aqidar mu, an gane ko? Ahlus Sunna was Sufiyya, aqidar mu, duk maganganun manzon Allah da suka inganta wahayi ne, ko da ba Qur'ani ba. Domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya furci magana shi kawai, baya furta magana akan san zuciya. Ba Qur'ani kawai ake nufi ba, har maganar manzo Allah, manzo Allah bai da san zuciya. Ko a wurin ka manzo Allah
Lalle za a buɗe ma ƙofar fita yanzu akan wannan magana.
Za a
Wallahi sai a buɗe ma ƙofa ka fita yanzu kanta. Wannan kalmar da ka faɗa ba za ka iya kare ta ba wallahi.
To yanzu kai yanzu kana ganin manzo Allah na magana san akan san zuciya?
Gama maganar ka.
Annabi na magana akan san zuciya?
A daina shiga.
Na daina shiga, ya gama.
Annabi yana magana akan san zuciya?
Gama maganar ka.
O kun ji dan uwa, a aqidar su annabi na ƙarya, annabi na faɗa na magana akan san zuciya. Abin da ya bani mamaki yanzu, shi malam yan bai mun tambayoyi, na ba da amsa, amma tambayoyi na guda biyar wallahi ba wanda ya fita kai saboda bai da amsa. Tambaya ta farko, ku ji ku shaida ya ku al'umma, wallahi ya kasa bani amsa. Illa tansuruhu, shi dan Qur'ani zalla ne, ni batun jani ne Ahlus Sunna. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru sani yasnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan illa Allah ma'ana. Kai da kai banna Qur'ani gashi baka wuce sai mun gyara maka, me yasa ni baka gyara mun ba? Har kaso kana burga ka cewa wai na karanta aya ba daidai ba. Ai da ka san Qur'ani yadda ya kamata, ai ba za ka bari in wuce ba, gyara mun zaka.
Na ga yana gyara, yana gyara.
Amma ni gashi na gyara Ba inda ya gyara mu Ba inda ya gyara mu.
A ya gyara. Ba ana
To ai kai ka gyara mu, ka fahimce ni ko? Sannan bai bani amsa ba, wa iz yaqulu li sahibi wa sahibi, wallahi ya kasa bani amsa.
Ya ji tsoro. Ashe kai ba ahalin Qur'ani ne, tun daga a bakin Qur'ani ka kasa bani amsa. Wa atimmul hajja wal umrata lillah hatta yablaga al hadiyu mahilla.
Na duba wani.
Mahilla ɗin nan ina ne mahilla? Wallahi duk Qur'ani ba inda ya isa maka bayani ina ne mahilla. Sai ka je wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa tansuruhu, Qur'ani ba inda zai maka magana wane ne wannan sahibi hidan nan da Allah ya ce abokin shi, ka faɗa mu waye shi, babu shi a cikin Qur'ani. Sannan walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim. Sab'ul masani nan da nake tambaye shi mecece, duk Qur'ani wallahi duk inda Allah ya magana akan sab'un sab'un sab'un, babu inda aka ƙara bayani akan sab'un ɗin nan. Ita masani nan tana nufin wani abu ne, wallahi ita kadai ce, kuma annabi kadai zai gaya maka abin da ake nufi da sahabban manzon Allah da kuma malamai. Sannan kuma da na yi magana akan cewa, sannan kuma da na yi magana akan cewa yaya suke yin jana'iza, yaya ake yin kabari, fa ba'atha Allahu guraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata aki, ya faɗa min da suke jana'iza.
Yana da minti 1.
Mu dai muna da ƴan kalakato a gasar unguwar mu, akwai ƴan kalakato da yawa, amma in sun mutu irin kabarin da manzo Allah ya koyar ake musu, shukku ake yi. Kaga ashe kun ba hadisi kenan. Ai muna gani suna zuwa makabarta ko irin kabarin da annabi ya koyar ake, ba irin wanda Qur'ani ya koyar ba. Ya kasa gaya mu. Sannan kuma bacin haka, na da sauran lokaci. Ai lokacin shi ya kare, mun riga mun yi abin, lokacin shi ya riga ya kare, mun riga ya riga ya balas na yi ba, lokacin ya riga ya kare.
Yana da minti 1.
Eh,
Ka fahimci ne
Amma da za a iya
na yi alƙawari za a ba mu
lokacin ya riga ya kare.
ƙarawa.
minti biyu kowa ya bayani.
Lokacin shi wani
Eh.
Gama dai, ku gama, ku gama.
bayani, lokacin shi ya riga ya kare. Sannan kuma tambayar da nake wa MB, wanda shi har yanzu tambayar da ne mai ba ɗaya bai ba, gara ni in ma na amsa, in ba amsa ba al'umma ai kun gani, kun yi shaida na amsa, kun gani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bin hadisai namu ne, shi kuma nashi bin alqur'ani ne. Domin shi annabi shine ya koyar da alqur'ani, shi ya koyar da ainihin yadda za a bi alqur'ani. Kuma na daga fassaran kawun manzon Allah gashi tafsirin ma da na tashi ban zo da na Abubakar Gumma, ban zo da na Imam Dabari ba, sai ya zo da tafsirin sahabin annabi wanda kawun annabi ne ya fassara Qur'anin akan haka. An fahimta ko? To saboda haka yan uwa, alhamdulillahi gashi dai mun zauna da Malam MB kamar yadda ya neme ni, sai jiya na gani kuma na amsa jiya, ɗazu ya neme ni, muka sanya mahaɗa a masallacin Shehu Ɗahiru Bauchi, ya ce wai ya gaji ban ƙaraso ba,
Minti 1.
Kana shigo da wata magana.
ya kama hanya ya taho nan kuma na biyo shi, muka ƙara yin mahaɗa, gashi mun zo mun zauna.
Ba za a ba ku dama yi.
Saboda haka ƴan uwa, minti ni na ce mi awa ɗaya, ya ce a'a sauri yake yi sai dai mi minti 20. Na ce mi minti 20 ya yi kaɗan, ya ce sai dai to a yi minti, na ce mai to a yi minti 40.
Ya cika, ya cika, afuwa.
To saboda haka yanzu ni mun riga mun gama muƙabala,
Akwai alƙawari,
Afuwa, afuwa,
mun tashi.
eh, akwai alƙawari da
Ku kulle mana ƙofa, a kulle mana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraro daga nesa, wajen ƙasa da cikin ƙasa, a kun dai ga
Zan kwashe littattafai.
Ya ka cire?
yadda abu lamari ya faru.
Wai an gama?
Kun ga yadda lamarin abu ya faru.
Ok, to ba za ku iya ba kenan.
Yanzu shin akwai yiwuwar za a ƙara lokaci ne?
Alƙawarin da kuka ɗauka to
Ko a'a, bari in gama dai, bari in gama, zan ba ku dama ai, bari in ba ku.
Minti ɗaya ai bayanin da ya zan respond yauwa shine magana. Abin da ya faɗa ne.
Za a ƙara lokaci ne a ci gaba tunda MB ka ba da shawara cewa minti 30 ya yi, aka dai zo aka yi matsaya minti 40, yanzu an cinye minti 40. To a yanzu yan uwa masu kallo da saurare, ba sai mun ce muku ga wanda yake da tarin hujjoji ba, amma za ku iya yin alƙalanci da kanku.
Yau. Shi kenan magana.
Al'amarin a fili yake. Wayan tambayoyin da aka yi wa kowa za ku iya kunnawa ku saurara waye ya amsa tambayoyin, waye kuma bai amsawa ba.
Zo kwashe littattafan nan.
Bayan nan za mu ba da minti biyu domin kalmomi. Za mu fara da Malam MB a minti 2 domin ya cika mana ba ainihin da kalmominsa.
Ni ba zan abubuwan duk da ya faru ne da shi, shi ya faɗa ne, tunda ya ce ya rikodin ne ma ne rikodin. Wanda in na sa a duniya sai duniya tabbatar waye mai gaskiya a wannan ɓangaren. Kuma tattaunawar da ni daga kawo na taho kuma ina cikin garin Kaduna, Katsina ran Abawu. Kowa ya san Katsina ran Abawu zuwa Tudun Wada titi kawai za ka tsallaka ka shiga gari.
Ni a masallacin ni
Na farko
Bari ya gama,
a rigasa nake.
kenan, na farko kenan.
bari ya gama.
Yawwa.
Na biyu kuma kowa ya ji tambayar da ne na ce ba za a iya kawo aya ko ɗaya da Allah ya ce annabi ya ba alƙur'ani ba.
Kai ma za ka yi minti 2.
Malam ya kawo aya ta ƙarshe ya ce duk maganar annabi wahayi ce. To yau malam ya ƙaryata Ƙur'ani, ya ƙaryata hadisi wacce ta inganta domin Allah ya ce da annabi afallahu anka, sai ce lima azinta lahum hatta ya tabayyana lakal lazina sadaku wa ta'lamal kazibi.
Wanda ta inganta, ya sa wanda ta inganta. Ya ƙara nawa.
Annabi ya yi magana ya ba da izini, Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yafe maka. Sai Allah ya ce lima azinta lahum, me yasa ka ba su izini? Hatta ya tabayyana lakal lazina sadaku, me yasa baka jira ba annabi ka gane waye mai gaskiya wa ta'lamal kazibi, kuma ka gane ga maganar makaryaci.
Da ya ce duk magana annabi wahayi ce, to ga Allah ya yi wa annabi wahayi, annabi ya ba da izini, kuma Allah ya yi wa annabi wahayi, ya ce da annabi afallahu anka, Allah ya yafe ma, lima azinta lahu. Kuma in ka ce duk magana annabi wahayi ce, to ai annabin akwai lokacin da Allah yake cewa da annabi, annabi yake cewa da annabi, qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum wala adrakum bihi faqad labistum fikum umran min qabli afala taqilu.
Wanda ta inganta.
Annabi ya ce na zauna tsawon lokaci a cikin ku mai yawa, ban taba cewa ku yi ba, ban taba cewa kar ku yi ba, me yasa ba ku da tunani ne? To kuma lokacin ya zauna kusan shekara nawa, wannan magana in waye cewa ya aiko shi annabi, Allah ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa ka haramta wa kanka abin da Allah ya haramta maka?
Ya cika.
To in dai wahayi ne, ashe maganar da ake yi ka ce magana annabi wahayi ce, to in ka isa ka zo yanzu ka hau kan maganar nan ka warware.
Lokaci ya cika. Lokaci ya cika.
Da haka na gaya muku watan duniya, wallahi ba mutum ɗaya da zai iya tabbatar da wannan hadisin, babu shi.
Lokaci ya cika. Lokaci ya cika.
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Malam MB, lallai na ga jarumtarka. Eh, na ga jarumtarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ka tabbata yadda kake jarumi haka mai baro da yake jarumi wallahi akan addini.
Eh,
Ba faɗa ba tashin hankali, mun zo mun tattauna kuma duniya ta gani.
na farko ne za mu yi.
Ashe sautin baya mai bai fita.
Yawwa, za mu yi na biyu.
Yanzu aka turo min message daga wani ya kira da ban daga ba, sautin bai fita sosai. Ya ce akramakallahu, live program din da ake yi sauti baya yi, sauti baya yi, mai ɗauka ya duba comment, mutane na ta magana, sautin baya yi. Kaga akwai yiwuwar ƙara zama kenan, ko kuma a amfani da na wancan wayan sai a daura, sautin baya yi.
Eh. Eh, to ga.
To za mu yi amfani da wancan sai a daura insha Allah.
Eh, to bari in tura maka.
Za a ɗauki wancan sai a tura insha Allah.
Eh, gashi.
To alhamdulillah mun samu akasi kenan, kuma da yake ya ɗan yi mana nisa ne, inda bai mana nisa ba da mun canza.
To alhamdulillah, okay.
Na ga dai wannan ya ɗauke, na ga nashin ya ɗauke. An fahimta? Na ga nashin ya ɗauke, to abin ya riga ya yi nisa.
To mu ta kawai sai in tura ma in ya so, tunda kana magana sarki zaki ne sa mana lokaci mu je can awa 2 3 sai mu warware.
To insha Allah rabbi.
Dan na ga irin wannan muƙabalar da ake yi kana tsallakowa ba kan topic ba ka ce a faɗa Alƙur'ani nan da za mu.
To amma yanzu kamun bara a tura wannan. Bara a tura wannan. Alhamdulillah, yan uwa ku yi haƙuri.